Hedikwatar Sojin Najeriya ta shirya wani taron bita ga jami'anta, ciki har da wasu sabbin kwamandoji da za su jagoranci rundunoni a filin daga. Cikin jawabin da ya gabatar a gurin taron, shugaban sashen ci gaba da ƙirƙire-ƙirƙire na Rundunar Sojin Najeriya, Manjo Janar U.A. Yusuf, ya bayyana tasirin wannan taro ga mahalartansa.
Look at the principles that bind the personnel of Nigerian Army together as a group.
Kwamandan Rundunar Haɗin Kai, Manjo Janar Waidi Shaibu, shi ya wakilci babban hafsan sojoji, Laftanar Janar Lagbaja, a gurin taron kuma ya karanto jawabinsa.
Enhancing Warrior Hotels in the Nigerian Army for Combat Efficiency, organized by the Department of Army Transformation and Innovation.
A cewar kwamandan runduna ta bakwai kuma kwamandan shiyya ta ɗaya na Rundunar Haɗin Kai, Birgediya Janar AGL Haruna, wannan gagarumin taro ne wanda yake da matuƙar mahimmanci ga dakarun soji, musamman ma waɗanda suke sabbin kwamandoji.
Shi wannan seminar ɗin shine na ɗaya a ƙara wayantar ma sojoji da kwamandojinsu kai a game da yanayin yaƙin yadda yake itself, da kuma yadda za su farma abokanan gaba su kuma samu su yi galaba a kansu.
Daga lokaci zuwa lokaci, hedikwatar sojin Najeriya takan shirya tarukan da ke daɗa cusa kaifin basirar aiki ga dakarunta a fannoni daban-daban. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.